Kun gani dai, bayan ka rubuta wannan rubutun da muka nuna muku, duka guraren wannan sun cika, ga lambar waya, ga email, ga ka zaɓi wayarka.
Ina yi mai na maza da mata barka da warhaka, barka da ziyartar wannan shafi namu mai suna Saktech TV. To insha Allah, kamar dai da muka saba, a bidiyon mu ne za mu tattauna ne akan yadda za ku gyara wannan matsalar ta WhatsApp. Matsalar shine wasu lokuta da maza ga kuna amfani da layin ku, kai tsaye sai ku ga an dakatar da shi daga yin WhatsApp. Wanda kusance mutane da dama sun yi mana tambaya akan cewa wannan matsalar ta faru da su, wace hanya za su bi domin gyarawa. To insha Allah a bidiyon mu ne za mu tattauna ne, ko kuma ce za mu nuna muku hanyoyin da za ku bi domin gyara wannan matsala cikin sauƙi ba tare da matsala.
To insha Allah, kamar da muke bayani a bidiyon mu ne za mu nuna muku yadda za ku gyara lambar wayar ku ta WhatsApp idan an dakatar da ita, ma'ana an yi banning ɗinku. To abu na farko shine kai tsaye za ku zo ku shiga cikin Chrome ko Opera na kan wayar ku. Ko Opera ko Chrome duk kusan ɗaya ne. Wannan ita ce Chrome, mu za mu shiga cikin ta. Bayan kun shiga, kamar yadda kuke gani, kai tsaye za ku zo wannan gurin na wajen research. Bayan kun shiga, kamar yadda kuke gani, kai tsaye za ku rubuta WhatsApp contact kamar yadda kuke gani. Bayan kun shiga za ku rubuta WhatsApp, za ku rubuta WhatsApp contact. Bayan dai ku rubuta, kamar yadda kuke gani, kai tsaye sai ku danna gurin. Bayan kun danna, kamar yadda kuke gani, zai kawo ku nan, sai ku zo daidai wannan gurin kusan na farko inda na zagaye muku, gashi nan, sai ku danna. Bayan kun danna shi, kamar yadda kuke gani, shi ma kai tsaye zai yi research, sai kawo muku nan, saboda ya danganta da ƙarfin network na wayar ku. To bayan ya kawo muku nan, kamar yadda kuke gani, za ku ga wannan gurin an rubuta numéro de téléphone. To sai ku zo ƙasan gurin, sai ku zaɓi ƙasar da kuke, kamar yadda kuke gani, za ku shiga nan. To domin shi wannan tsarin za ka iya gyara ma wani abokinka ma wanda yake ba kwa guri guda da shi. Za dai ka zaɓi sunan ƙasar da yake. Misali, idan kuma kai ne za ka gyara wa kanka, to sai ka zaɓi ƙasar da kake, tunda nan duk gashi nan sunayen ƙasashe ne da dama. Bayan dai ka zaɓi ƙasar, kamar yadda kuke gani, kai tsaye sai ka zo ƙasan gurin kuma gashi nan, sai ka rubuta lambar waya. Lambar wayar da aka dakatar ita za ka rubuta a nan kamar yadda kuke gani. Bayan ka rubuta lambar wayar kamar yadda kuke gani, kai tsaye sai ku zo kuma daidai wannan gurin da aka rubuta address email, sai ku sanya email address naku. Misali, idan wani ne ma ya ce ka gyara mai, to za ka iya sanya email ɗin shi ko kuma naka, duk kusan ɗaya ne. Kamar yadda kuke gani dai, bayan ka sanya email address sai ka danna, sai kuma ka zo ƙasa, shi ma sai ka maimaita email ɗin da ka sa a nan sama, shi ma sai ka sanya shi a nan ƙasa. Bayan ka sanya, kamar yadda kuke gani, bayan ka sanya email da ka sa a sama shine a ƙasa, to sai ka zo wannan gurin. Shi kuma wannan gurin amfanin shi shine za ka zaɓi wayar da layin ka yake a ciki. Misali, wayar da kake amfani da ita iPhone ce ko kwamfuta ce ko Android ce, sai ka zaɓa. Misali, idan wayar ka iPhone ce, to sai ka zaɓi iPhone. Idan kuma Android ce, sai ka zaɓi Android. Bayan dai ka zaɓa, kamar yadda kuke gani, sai ka zo nan ƙasa wannan gurin da na zagaye muku. To wannan gaskiya na da matuƙar muhimmanci sosai, domin a nan za ka tsara wani text wanda zai ja hankalin kamfani su buɗe maka layinka. Idan ka iya Turanci, sai ka tsara Turanci mai kyau. Misali, ka gaya musu cewa an rufe mani layina, ina buƙatar a buɗe min kaza kaza, ka dai ba su haƙuri su buɗe ma. Idan kuma baka iya Turanci ba, za ka nemi wani wanda ya iya ko abokinka haka ya tsara ma Turanci mai kyau a nan ka tura musu, domin ba da Hausa za a tura musu ba. Idan kuma baku iya Turanci ba, misali wanda yake kallon wannan bidiyon, kana so ka gyara kuma baka iya Turanci ba, to sai ku rubuta wannan Turancin da za mu rubuta muku a nan. Domin nan mun tsara wani kalma ne mai kyau na Turanci haka, domin na san akwai wanda ba su iya ba ko kuma inda suke babu wanda za su iya tsara musu Turanci mai kyau. Mu kuma muna so ne kowa ya iya da kanshi. So kamar kuke gani dai, bayan ka rubuta wannan rubutun da muka nuna muku, duka guraren wannan sun cika, ga lambar waya, ga email, ga ka zaɓi wayarka Android ce ko iPhone ce, gashi nan komai ya je daidai. To sai ka zo wannan gurin. Kun gane shi, kawai sai ka danna. Bayan ka danna, kamar yadda kuke gani, ka tura, to kai tsaye sai ka jira awa 1, awa 2 ko awa 3 haka, ko kwana guda ko kwana 5 haka, sai kamfani su buɗe maka wayarka, sai kamfani su buɗe maka layinka cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Da fatan
To duka duka dai nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon, sai ku danna mana alamar like, sannan ku yi subscribe din channel ɗin domin samun sababbin shirye-shirye masu amfani makamantan wannan. Sannan ga wanda suke tambaya ko kun bayyana ra'ayinsu, sai ku mana a comment. Mun gode.